Mu yi tafsiri. Yan matsala ce, yaro ne faɗakar da ni ga ita, cewa an samu yansu wayanda sun san an alfijiri ya fito kuma sun ji kiran sallah kuma su ci gaba da cin abinci, domin wani hadith da aka ruwaito Abu Huraira, wanda Abu Dawud da sauran suka ruwaito, cewa idza sami'a ahadukum an-nida, in ɗayanku ya ji kiran sallah, wal ina'u ala yadihi, sannan kwanon da ke cin abinci yana hannun shi, fala ya da'ahu, kada ya bacci, hatta ya qadiya hajatahu, har sai ya biya buƙatar shi, wato ya sai ya ci. Suna amfani da wannan hadith. Wannan hadith tsakanin Hassan da wani da'if, sannan kuma akwai malaman baya wanda suka sahaha shi akan cewa sanadin shi na da inganci. Amma me mun san Allah ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl, cewa ku ci ku sha har sai wannan farin zare da baƙin zare na alfijiri ya fito, sannan ku cika azuminku har zuwa dare, wato rana ta faɗi. Da ya ce wakulu washrabu hatta, kalmat hatta ɗin nan ana karanta harful intiha ko ibtida. Ku ci ku sha har sai ya bayyana, wato in ya bayyana ku bacci ku bar sha. Mun san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayanin tsakanin halal da haram akwai wasu abubuwa mushabbahat. Kullum tsakanin dare da rana, haram da halal, akwai wani abu a tsakiya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce faman ittaqul mushabbahat istabra dinihi wa irdihi. Duk wanda ya nisanci wurin da yake akwai shakka, to lalle ya barrantar da addinin shi daga ta addini kuma da mutuncin shi. To shi fitowa alfijirin kanshi wuri ne na shakka. Kuma an samu hadith wanda Malik ya rawaito shi, Bukhari ya biyo Malik ya ƙara tabbatar da wannan hadith ɗin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Bilal yunadi bil layl, Bilal yakan yi kiran sallah cikin dare, fakulu washrabu hatta yunadi Ibnu Ummi Maktum, ku yi ci ku sha har sai Ibnu Ummi Maktum ya kira. Shi ma ya yi amfani da kalma hatta. Wa kana Ibnu Ummi Maktum rajulan a'ma, ya kasance mutum ne makaho, la yunadi hatta yuqalu lahu asbahta asbahta. Baya kiran sallah sai an ce, dan makaho ne, sai an ce mai kai alfijir ya fito, alfijir ya fito, sai kiran sallah. Sai aka ce ma mutane su ci su sha matukan dare na nan, wato cikin azumi cikin dare ne kawai ake cin abinci. Uhilla lakum lailatu siyamir rafathu ila nisaikum. Hakanan kusantan iyali ma cikin dare kawai aka yadda, cikin dare. Amma in an shigo wurin da yake shubuha, shin dare ne ba dare ba ne, bai halatta mutum ya ci ya shashe sa ake son fataratul imsak, domin kare mutum daga fadawa cikin shubuha. Yana daga cikin ka'idodin addini wanda Malik yana ɗaukan shi shi ma. Mutum ya ce ya tsaya wasu ya ji kiran ladan, mu ɗauka ƙarfe 5:30 alfijir ya fito, amma ladaninku bai tashi kira ba sai 5:40, kun ga minti nawa? 10. Sai ka aiki da hadisin nan, kai ta cin abincinka har lokacin da ladanin ku ya kiran sallah. Mafsada, wannan kuskure ne. Na biyu kuma ya ce hatta ya qadiya hajatahu. To wani a gaban shi ga tuwo, ga hura, ga shayi, ga mai kuma kunu da kosai.
Abun fa da yake cewa hatta yaqdi hajatu, sai ya ci, tsaya ci abun shi da tsanakin shi, ya ci har sai ya ƙare, ya ji ya ƙoshi, ya cinye abun da zai ci. Haba mutane, wannan zahiriya ce. Za ka riƙe bakinka tun kafin alfijiri ya fito, domin lokacin shine lokacin shubuhat. Dan me? Dan kalmar nan hatta, domin hukmu ma ba'da hatta wa qablaha ya danganta daga siyaqi. Allah ya ce wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, zuwa ga gwiwa hannu. Amma malamai suka ce a sa da gwiwar kuma, a sa da gwiwar domin ka fita daga cikin me? Shubaha. Saboda haka wanda yake so ya samu ubangijin shi ranar tashin kiyama, istabra'a lidinihi, cewa bai yi wani abu wanda aka hana shi ba, to kasance cewa ya ba da wani tazara kafin fitowa alfijir ya tsaya ya imsaki, sai ya tafi hankalin shi kwance. Kuma duk bai fi minti 5 ba, minti 10 ya bari. Amma dan rigima ya ce a yaro wayannan hadisan nan da kuke gani in a imma, shi yasa Ibn Salah a cikin littafin shi al-Muqaddima yake cewa duk hadisin da kuka gani ba ku samu a immatul hadith sun sahaha shi ba, sun ce ingantacce ne, kada kai ganganci na wurin inganta shi. To da yawa mutane kafa su ta zame, sun yi talalabiya domin irin wayannan hadis wayanda yake a imma ba su tabbatar da su ba, ba su kuma ce ga yadda ake aiki da su ba. Allah ya shirya da mu, Allah ya inganta ibadan mu.